Salamu alaikum. Mayaƙan Alshabab sun ɗauki alhakin kashe mutane 21 a har-haren da suka kai a yankin Lemu da ke ƙasar Kenya. A Somalia, 'yan sanda sun ce wani fashewa ya kashe 'yan sanda uku da ɗan harin ƙunar bakin wake guda ɗaya a kusa da majalisar ƙasa da ke Mogadishu. Rahotanni daga Najeriya na cewa sama da mata 60 ne suka kuɓuta daga hannun 'yan Boko Haram a arewacin Najeriya. Kotu ta wanke wasu maza guda biyu da aka zarga da kwana tare a Zambia bayan da alkali ya ce babu isassun shaidu. A ƙarshe, a Afirka ta Kudu, faɗin wasan motsa jiki Oscar Pistorius ya isa kotu inda ya nuna abin da ya fara a daren da ya kashe budurwar shi. Salamu alaikum.